Kwamitin Ilimi na Majalisar Dokokin Jihar Gombe ya shirya gudanar da wani taro na sauraron ra'ayoyin jama'a kan ƙudurin kafa asusun bunƙasa ilimi na shekarar 2025. Wannan ƙudurin an tsara shi ne domin ƙarfafa harkokin ilimi a jihar da samar da tallafi ga makarantu da ɗalibai, musamman yankunan karkara da ke fama da ƙarancin kayan aiki da malamai. Shugaban kwamitin na Majalisar Dokokin Jihar Gombe, Shu'aibu Adamu Haruna, ya bayyana cewa taron zai gudana a ranar Asabar 17 ga watan Fabrairun shekarar 2026 da misalin ƙarfe 10 na safe a ɗakin taro na majalisar. Ana sa ran kakakin majalisar Abubakar Muhammad Luggerewo zai buɗe taron tare da jawabi kan muhimmancin ƙudirin. Haka kuma kwamishinar ilimi Farfesa Aishatu Maigari da sauran manyan jami'an ilimi da masu ruwa da tsaki za su halarci taron domin ba da shawarwari da ra'ayoyi. An yi kira ga ƙungiyoyi, malamai, iyaye da al'umma gaba ɗaya da su gabatar da ra'ayoyinsu a rubuce domin tabbatar da cewa dukkan wani ƙudiri da za a miƙa domin amincewa ya kasance na haɗin kai, na gaskiya kuma mai amfani ga ɗalibai da makarantu. Shugaban kwamitin ya ce wannan matakin zai taimaka wajen tsara manufofin ilimi daidai da buƙatun al'umma da kuma tabbatar da cewa kuɗaɗe da shirye-shirye suna isa ga inda suka fi dacewa. Masana harkokin ilimi sun bayyana cewa kafa irin wannan asusun zai taimaka wajen samar da kayan aiki ga makarantu da tallafawa malamai da horar da su da ƙara yawan ɗalibai masu karatun boko da ilimin kimiyya da rage giɓin ilimi tsakanin birane da karkara da ƙarfafa tsarin ilimi a jihar gaba ɗaya. Kwamitin ya jaddada cewa shigar da ra'ayoyin jama'a a rubuce zai tabbatar da cewa ƙudurin ya samu sahihanci kafin ya zama doka, tare da ba al'umma damar sa hannu kai tsaye a ci gaban ilimi a Gombe. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ma'azu Ibrahim.